To jama'a masu kallo da sauraro, barkanmu da haka, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci na shirin Siyasa Daidai da Zamani. Shirin Siyasa Daidai da Zamani shiri ne wanda SDB Hausa TV Najeriya ke gudanarwa, inda za mu tattauna da mai girma zababben shugaban karamar hukumar Bebeji. Honorable, jama'a masu kallo da sauraro za su so su ji sunanka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa sallallahu ala nabiyil karim. A sunana Honorable Alhassan Salisu Bebeji, chairman na karamar hukumar Bebeji Local Government.
Honorable, masu kallon mu da sauraro za su so su ji wani irin ƙuduri kake da shi a daidai wannan lokaci ga al'ummar karamar hukumar Bebeji.
Alhamdulillah, yanayin cewa siyasa is a continuous process. Godiya za mu ga Allah maɗaukakin sarki. Mu ƙara godewa mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, a sakamakon yadda yake kawo ayyuka na alkhairi wanda suke taɓa hantar al'ummar jihar Kano, wannan kuma ya kawo abubuwa wanda yake a tarihin Kano ba a taɓa samun irinsa ba a jihar Kano. Sai mu ƙara gode masa, mu gode Allah maɗaukakin sarki. Kuma kamar yadda na gaya ma, siyasa is a continuous process. Zan ƙara godiya ga mai girma ɗan takarar Kano Central, Malam Ibrahim Shekarau, wanda yake kasancewar wannan yanayi da muka samu kai a ƙaramar hukuma ta Bebeji ya jawo ni, ya mutunta ni, ya ce ya sa ni a campaign team na mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, wanda yake dama ni already ina ruwa tsindin a campaign team na mai girma gwamnan Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, tare da 'yan takarkarinmu na APC daga sama har ƙasa, irin su Honorable Abdulmumin Jibrin Kofa da Ali Muhammad Tiga a matsayin majalisar jiha ta karamar kuma Bebeji, da kuma Sanata Abdulrahman Kawu Sumaila na Kano ta Kudu. Saboda haka muna godiya wa mai girma Malam Ibrahim Shekarau da ya karrama ni, ya mutunta ni, ya sa ni a cikin 'yan gidansa, 'yan team campaign nasa na presidential campaign. Muna gode masu, kuma muna yin aiki tukuru ba dare ba rana domin faɗakar da irin ayyuka na alkhairi da wannan jam'iyya ta mu ta APC da canjin da wannan jam'iyya ta mu ta APC ta haifar a Najeriya da Kano da karamar hukuma ta Bebeji.
To Honorable, game da wannan rikici da yake ta afkuwa, mun ji wasu mutane mabiyan suna magana cewar an kawo rikici ne cikin karamar hukumar Bebeji, kuma ana zargin wasu manyan 'yan siyasa ne daga ciki suke kulla irin wa'annan abubuwa. Me za ka iya cewa dangane da wannan?
To alhamdulillah, ai yanda Allah ya ba mu iko muka jagoranci karamar hukumar Bebeji, da za mu bari a yi rikici da yanzu an riga an yi shi.
To ai yanzu gashi ana yi, kan mabiyanku suna nuna cewar idan ba a tsaya an yi abin da ya kamata ba, kuma suna kira ga wa'annan manyan da su tsaya su duba, suna ganin a wannan karamar hukuma. To ka fi kusa da talaka.
Akwai wanda suka ɗauko irin wannan rikicin, quite sure, har ga Allah, amma mu ba mu ba su dama ba. Sun yi ikirarin cewa ba za su zaɓi wani takara ba, ba za su zaɓi wani ba, wani za su zaɓa. To amma Allah cikin ikonsa, tunda mai girma gwamnan Kano ya danka mun karamar hukumar Bebeji da ni da 44 local government chairmen, ya ce ka je ka tabbatar da nasarar 'yan takarkarin da Allah ya yi mutane suke so. Muka zo muka iya yanda za mu yi, ba mu yadda wani ya shigo ya kawo mana son zuciya ko son rai ba. Muka tabbatar da nasarar Honorable Abdulmumin Jibrin Kofa a matsayin ɗan takara ta majalisar tarayya da wakiltar da Bebeji, ya samu ƙuri'a da gagarumin rinjaye. Shi kuma Ali Muhammad Tiga, wanda zai takarar majalisar jiha a ƙaramar kuma Bebeji. An yi iya abin da za a yi domin a kawo matsala, a tada rikici a wannan sabga, amma Allah cikin ikonsa ni ne na jagoranci team campaign ɗin, kuma ni na hana. Allah ya sa aka samu dama.
Wani Wani hanyoyi ka bi ka daƙile
Ba yi rikici ba. To mun yi amfani da tsari na sulhu da kuma ban haƙuri da kuma tabbatarwa da sauran 'yan takarkarin cewa da girma gwamnan Kano ya turo mu mai adalci, mai sulhu a tsakanin 'yan takarkaru, kuma mun yi shi, mun tabbatar da nasarar wa'annan mutum biyu, Honorable Ali Muhammad Tiga da kuma mai girma Honorable Abdulmumin Jibrin Kofa. Hanyar da muka bi da wayannan suka zo suna nema da wayannan suka dage sai sun yi, mun ce kowa ya yi haƙuri. Mai girma gwamnan Kano akan harkar zaɓe adali ne. Wanda ya samu yana tare da shi, wanda bai samu ba kuma ba zai bari mutum ya kunyata ba a sakamakon ya yi takara bai samu nasara ba. Mai girma gwamnan Kano adali ne kuma zai tafi da kowa. Ta wannan hanyar muka bi, wasu aka yi masa alkawarin commissioners, wasu aka yi masa alkawarin MDs, wasu kuma aka koma aka ba su SASA, wasu kuma aka koma aka tallafa masu su je su ci gaba da sana'o'insu, domin dama inda ka kware a nan mai girma gwamnan Kano yake dora ka dan ka taka rawarka. Wannan hanyar muka ba aka yi zaɓen nan lafiya, aka gama lafiya. Dukkan su 'yan takarkarin mu, har mai girma shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu da mai girma gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf, an samu nasara a wannan primary election da gagarumin rinjaye a karamar hukuma ta Bebeji, kuma an yi zaɓen lafiya, an gama lafiya. Mun samu duk irin wannan abubuwan da kake magana, amma Allah cikin ikonsa Mun yi amfani da damar da Allah ya bamu mun kare irin wannan fitintunan.
To yanzu duba da yadda wannan abu ya faru, wace irin gudunmawa za ka ci gaba da ba ita wannan jam'iyya ta APC?
To in banda ka dame ni da tambaya akan maganar gudunmawa, ai daman gudunmawa mu 100% muna nan tare da mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf.
Ya za ka yi da kiran wa'ancan 'yan
Kuma muna faɗa tsakanin da Allah. Kuma muna tare da mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu.
hukumar nan?
Mu ne muka san irin alkhairansu, muka san irin abubuwan da suka kawo. Kamar yanzu na fara ta kan shugaban ƙasa da girma Bola Ahmed Tinubu. Ni ne campaign director na Honorable Abdulmumin Jibrin Kofa lokacin da Allah ya bashi nasara. Saboda haka a matsayina na team campaign director na Abdulmumin Jibrin Kofa ya samu nasara, shi kuma ya ɗauko takarar mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya fara kawo ta Kano, aka karɓe ta a wancan tsarin da ya ba mai girma shugaban ƙasa nasara. Saboda haka muna tare kuma aka ci gaba da campaign a matsayin takarar mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf. Tun da muka fara ba mu tsaya ba, nasara kan nasara, muna aiki tukuru, muna yanda ya kamata domin wannan jam'iyya ta mu ta APC ta ci gaba da samun nasara da ta gomashi. Kuma a karamar hukuma ta Bebeji, magana ta Allah, kamfen din mai girma shugaban ƙasa, kamfen din mai girma gwamnan jihar Kano, kamfen din Honorable Abdulmumin Jibrin Kofa da Ali Muhammad Tiga, mu mun riga mun gama. Wasu su zo su rinka cewa akwai matsala da sauransu, mu ba ma kallon matsalar. Fatan mu da burin mu shine Allah ya taimaki mai girma gwamnan jihar Kano, Allah ya taimaki mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, Allah ya taimaki Honorable Abdulmumin Jibrin Kofa da Ali Muhammad Tiga su samu nasara a wannan takarkarinsu. Ko me yake faruwa, mu dai wannan mun riga mun san meye ne siyasa ce, wanda yake yi mun riga mun aje ta mun bawa Allah. Mu dai muna abun mu tsakanin mu da Allah, kuma ba za mu tsaya ba. Ba wai dan saboda mulki nake son mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf ba. Yanzu nake daɗa jin ƙaunarsa da son sa ma saboda adalci da irin abubuwa da yake na taimaka mana da ƙauna da yake tamu, yasa nake ƙara son sa. Shi yasa ni a matsayin campaign na mai girma gwamnan Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, ban taɓa tsayawa da rana ɗaya ba, saboda na san irin alkhairan da ya mana, na san irin abubuwa da ya bamu, ya sahale mana muka zo muka yi a ƙaramar hukuma ta Bebeji. A Bebeji kuma ba a taɓa samun ci gaba da canji da yanayi da ta zo da alkhairai kamar yanayin lokacin da Allah ya sahale mu a ƙarƙashin jagorancin mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf.
Ana ganin kamar kuɗaɗen da ku kuka samu wa'ancan na baya ba su samu ba.
Alhamdulillah, mai girma gwamnan jihar Kano ya sahale mana, ana kawo abubuwa na alkhairi sosai karamar hukuma ta Bebeji. Kuma abu ya zo, duk abin da zaka ji toshe kunnen ka kake, kai dai kai abin ka tsakani da Allah, kai abin da ya kamata. Dama siyasa ba a raba ta da hasada da kyashi da bakin ciki da sauransu. To amma mu ba a wannan layin muke ba, wannan layin ma ba ma tunanin sa. Mu dai me za mu yi, Allah ya ba mai girma gwamnan jihar Kano, mu faɗa wa al'ummar mu ta karamar kuma Bebeji da Kano State da kuma Najeriya me mai girma shugaban ƙasa ya kawo akan harkar da ta shafi tallafawa al'ummar jihar Kano. Mai girma gwamnan jihar Kano ya je ya ɗauko manya-manyan projects wanda yake ba mu taɓa tunanin za mu same shi ba. Mai girma shugaban ƙasa ya sa hali an kawo su Kano. Sannan ga New Hope Agenda ɗin, wannan New Hope Agenda ɗin ana tallafawa mutane, za a ba mutane gidaje, za a ba mutane tallafin jari, za a ba mutane duk abin da ka sani na kyautata rayuwa da walwala al'umma.
Kamar
Mai girma shugaban ƙasa ya sahale a yi empowerment kala-kala domin a tallafawa al'ummar Najeriya ga baki ɗaya. Wannan na yin shi ne a madadin mai girma ɗan takarar sanata na Kano Central, Malam Ibrahim Shekarau, irin ayyukan da ya ɗora mu a layi mu je mu sanar da al'ummar duniya irin aiki da ƙoƙari na shugaban ƙasa mai girma Asiwaju Bola Ahmed Tinubu wanda yake kawowa jihar Kano da Najeriya ga baki ɗaya. Kuma in ka duba, matsala in ta faru ba za ta warware lokaci ɗaya ba, amma mai girma shugaban ƙasa ina iyayensa akan harkar da ta shafi tsaro. Alhamdulillah, kaga abubuwa sun zama control, za mu iya cewa 99% alhamdulillah an samu nasara a harkar tsaro. Sannan a harkar yunwa da ka ji ana cewa da yunwa da fatara ɗin nan, in ka duba za ka ga a hankula a hankula mutane arziki yana zuwa musu sosai. Ba komai yasa wannan ba, irin ƙoƙari na mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. In ka duba za ka ga abinci kuma ya wadata. Akwai shekarar da zaka sai kwanon masara 5,000, kwanon shinkafa 8,000, dubu nawa, amma yanzu shinkafa kwata-kwata mai kyau ma kwano nawa ce? Wannan bai samu ba sai a mulkin mai girma shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. Akwai abubuwa na alkhairi kala-kala wanda ake ƙoƙari, ake fata mutanen Najeriya su sale a zaɓi mai girma shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya maimaita ya ɗora akan wannan tenure ɗin tasa domin ya ƙarasa kawo irin abubuwa na alkhairi Najeriya da wanda yake da buri a ransa ya zo ya ƙarasa. An muka gangaro jihar Kano kuma, za a ga cewa jihar Kano, na faɗa, ba taɓa samun ci gaba sai a mulkin mai girma gwamnan Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, da 'yan majalisunsa na jiha da na tarayya sun haɗa kai suna aiki ba dare ba rana, sun kawo gagarumin canji a jihar Kano wanda yake Kano ta samu kwanciyar hankali, ta samu nutsuwa, arziki ya ƙaru, ga security ya ƙaru. Da baka isa da ka nan ka je ka wuce ta ɗan Agundi ba, sai dai in a mota kake ka ɗaga gilas tinta saboda 'yan ƙwacen waya. Da baka isa ka yawo mota ka gilas a buɗe ba, sai kuma a attacking ɗinka. Amma mai girma gwamnan jihar Kano Ya zo ya yi katafariyar gada a Ɗan Agundi da round ɗin Gadon Kaya. To wannan gada ce wadda yake ta Afirka ma gabaki ɗaya, da kuma sauran irin abubuwa da ko ina ka duba kwalta Dunlop. Wallahi ina yawo a wani zan ce a Madina nake ko a Maka, inda mai girma gwamnan jihar Kano ya zo ya gyara Kano, ya gyara local government ina ta Bebeji. In ka kalli Bebejin, ka kalli Kano din gabaki ɗaya, zaka ce ai gyara ne irin wannan mai girma gwamnan Kano yake a cikin garin, haka yake yi a karkara da local governments wajen abin da ya shafi 5 km. In ka duba za ka ga akan harkar da ta shafi walwala da kwanciyar hankali, mai girma gwamnan Kano ya kirkiri empowerment kala kala, ya ba da tallafin motoci, ya ba da tallafin mashina, ya ba da tallafin shinkafa, an raba abinci ko ina kace kace, musamman da azumi da kuma yau da kullum ma. Gwamnan jihar Kano ya yi bikin raba filaye. Mai girma gwamnan jihar Kano ya taimakawa mahauta, ya ba su jali, ya tallafa masu da abin sana'a wanda yake za a tsinka tsaftace abubuwan da suke saidawa ma, domin hakan dan aka yi zai ƙara lafiyar al'umma. Ba za ka rinka saida nama kuda na taɓawa ba, za ka rinka saida komai dai an shirya shi. An kuma samu malaman lafiya sun sanar da wa'annan mahauta yadda za su rinka kula da tsafta. Shi yasa za ka ga a Kano kwata-kwata yanzu babu magana amai da gudawa. Wannan ya biyo bayan ƙoƙarin mai girma gwamnan jihar Kano.
To honorable, menene sakonka ga iyayen ita wannan jam'iyya da kuma sauran shugabannin cikinta a halin yanzu?
To alhamdulillah, ya kamata an karasa faɗan irin ƙoƙarin mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, domin na zo na yi nawa, wani kuma yau za ka ga ya fi nawa. Amma abin da na sani, magana ta Allah, ba abin da jama'a da al'ummar jihar Kano da ƙaramar hukumar ta Bebeji su zo a yi illa face ƙuri'an mu a sa ta a jam'iyyar APC daga sama har ƙasa. Dukkan wani ɗan takara da yake a wayannan jam'iyya tamu mai albarka, a dangwala masu domin su samu nasara, su ci gaba da kawo irin ayyuka na alkhairi a wannan jiha tamu da Najeriya gabaki ɗaya. Ka yi haƙuri na kan ce ma Najeriya saboda na shiga campaign team na mai girma shugaban ƙasa. Kuma za ka ji na taɓo Nasarawa wani lokaci muna cikin campaign team na mai girma Malam Ibrahim Shekarau da kuma sauran 'yan takarkar mu gabaki ɗaya na 44 local government. In aka tashi yabo, sai dai a yabawa gabaki ɗaya shugabanninmu na 44 local government na jam'iyyar APC. Suna aiki ba dare ba rana, kuma suna kawo canji da ci gaba a jihar Kano da Najeriya gabaki ɗaya. Kuma a jihar Kano na taɓa ma ɓangaren empowerment, mai girma gwamnan jihar Kano duk abin da ake yi yayi. In aka fara rabon empowerment da tallafi da mai girma gwamnan jihar Kano yake bayarwa, za ka ga abin da baka tunanin sama ya ga mai girma gwamnan jihar Kano ya ba da tallafin sa. Komai za ka ga mata na gida na yau da kullum, mata an ce an ba su tallafi, wasu 100,000, wasu 50,000, domin su je su kama ƙananan sana'o'i domin su rage wa mai gida ɗawainiya, kuma su rinka tallafawa yara suke yin karatu na yau da kullum. Yaro ba zai iya tafiya makaranta a ce dan abin da za a bashi na tara ko kuma na siyan ruwa a ce uwa ta rasa ba. To mai girma gwamnan jihar Kano, ta wannan layin alƙawarin ka ya riga ya gama cikuwa, domin dama an ce za a ba mata tallafi. Ragowar matan ma da ba su samu tallafin ba, mai girma gwamnan jihar Kano ya ce to a ƙarƙashin Darakta DG Research Hajiya Nana, ya ce a je local government gabaki ɗaya, duk wacce mace da aka ce za a ba ta tallafi wadda ba a samu an ɗauko ta an kawo ta government house mai girma gwamnan jihar Kano ya ba ta nata tallafin ba, to suna gidansu ma mai girma gwamnan jihar Kano ya fito da tsarin da za a rinka saka masa account din, sai dai su rinka jin alert.
Wato ko ma ba su je ba
za su ma hutar da su. Kuma duk wani abin da ke gaya maka, duk abin da mai girma gwamnan jihar Kano yayi, yayi ne don ƙaunarsa da sonsa da al'ummar jihar Kano. Shi yasa al'ummar ƙaramar kuma Bebeji da jihar Kano wallahi sun ce su ƙuri'arsu ta jam'iyyar APC ce, ta mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da sauran 'yan takarkarinmu da suke takara a wannan jam'iyya tamu mai albarka ce. Kuma 100% mun riga mun gama yin aikin tusa kawai za a yi domin a tabbatar da wannan nasarar Allah da kafin ƙarfe 15 rana mai girma gwamnan jihar Kano da sauran 'yan takarkaru sun sami nasarar su cikin ikon Allah. Akwai abubuwa na alkhairai da yawa nima da muka kawo karamar hukuma ta Bebeji. Muna nan kuma mai girma gwamnan jihar Kano mun yi iya abin da za mu yi, kuma abin da ya rage na sauran da za a yi ana nan za a dora. Kuma ina godiya mai girma gwamnan jihar Kano a bisa sahalewa kafin wannan matsala ta same ni na tsayawa a ofis, ya sahale akwai kuɗi naira miliyan 126 wanda za a yi empowerment a ƙaramar hukuma ta Bebeji. Mutanenmu na APC, mai girma gwamnan jihar Kano zai muku empowerment na musamman. Wannan ƙoƙari da muka yi ne muka rubuta, mai girma gwamnan jihar Kano ya sahale, amma lokacin da za a ba da wannan tallafi cikin ikon Allah za ku gan shi ba da daɗewa ba ya zo. Wannan irin ƙoƙarin da muka yi ne, akwai wasu abubuwa ma da yawa da muka tura mai girma gwamnan jihar Kano, za ku ga an zo ana yin su ɗaya bayan ɗaya a ƙarƙashin sahalewa da ya yi mana muka tura ayyuka irin wannan.
A baya kai maganar gwamna ya bada kuɗi za a yi tallafi. Ta ya za a yi mutane su samu wannan tallafin, duba da gashi yanzu kai?
Ai dama aka ba da approval sahale ake sai a sa, sai kuma a zo a yi tsare-tsaren da za a yi.
list ɗin mutanen da duka za a taimaka.
Abin ya faru ko kuma kana kai?
Eh, alhamdulillah, duka tsari dai mun gama. Mai girma gwamnan jihar Kano ya sa hale. Abin da ya rage kawai ma'aikatan za su zo su tsara abin da za a yi. Da zarar an ba da approval a sa kuɗin, amma ba kai ga sa ba. Amma na san in Allah da a kowane lokaci za a ba da umarni a sa don a tallafawa jama'a ta karamar hukumar Bebeji, wanda za a ba tallafin mashin a bashi, wanda za a ba tallafin jari a basu, wanda za a ba tallafin abinci, masu mota ma duka wanda Allah ya ci da shi rabo. Dama ba wanda ba zai samu rabonsa ba a harkar nan tamu ta siyasa. Wanda ya samu kuma in ma bai samu ba zai samu, balle tallafin mai girma gwamnan Kano in ya zo, in Allah da ana wa kowa da kowa ne. Wannan ma bai samu ba za ka ce ma ya haƙuri, akwai naka. Wannan shine irin abubuwan da nake so in ƙara bayani, kuma mu gode Allah, ƙara roƙon al'umma ta karamar hukumar Bebeji da al'ummar jihar Kano da al'ummar Najeriya a zuwa zaɓi jam'iyyar APC daga sama har ƙasa, domin irin alkhairai da ayyuka da wannan jam'iyya da kuma shugabanninta suka kawo mana jihar Kano da Najeriya. To magana ta Allah, ba abin da ya kamata mu yi sai mu saka alkhairi da alkhairi. Yadda mai girma gwamnan jihar Kano ya zo ya shimfiɗa mana ayyuka na ban mamaki. Maganar jihar Kano, in ka kalle ta zaka ga ta ci gaba, ta yi developing, zaka riƙa haɗa ta da wasu ƙasashe na duniya wanda suka ɗaya da ci gaba. Wannan kuma abu an same shi ne a ƙanƙanin lokaci a wannan lokaci na mai girma gwamnan jihar Kano. Wa'annan abubuwa da fatara da aka kora, da yunwa da aka kora, da arziki da ya ƙara a hannun al'umma, da kuma inda mai girma gwamnan jihar Kano ya yi ƙoƙari aka samar da tsaro a jihar Kano, babu ƙwacen waya, babu faɗan daba, babu abubuwa kala kala kala, ya biyo bayan ƙoƙari irin na mai girma gwamnan jihar Kano, wanda mutane ya kamata a yaba masa, a ci gaba da bashi ƙuri'a, a ci gaba da sahale masa domin ya ci gaba da dorawa a wannan 2027 cikin ikon Allah. Kuma daman mutanen jihar Kano masu alƙawari ne. Magana ma campaign ka ce zaka mai girma gwamnan jihar Kano, wallahi wani abu ma ba za ka iya faɗansa ba, sai dai ka faɗa abin da ya samu. Saboda haka a ɓangaren lafiya, mai girma gwamnan jihar Kano irin abubuwan da ya yi a asibitin Hasiya Bayero, a asibitin Nasarawa da asibitin Murtala, ba abin da za a ce sai godiya Allah. Bangaren masu sikila ɗin nan, mafi akasarin abubuwan da ake masa yanzu kaga kyauta ne. Mai girma gwamnan jihar Kano ne ya zo da irin wannan tsarin. A asibitocin mu na 44 local government akwai tsari na KACHPMA, akwai tsari na taimakekeniyar lafiya, akwai tsari na empowerment ma na magunguna da mai girma gwamnan jihar Kano yake sahalewa, ana siya ana ba marasa lafiya da masu buƙata wa'annan abubuwan kyauta. Kuma mai girma gwamnan jihar Kano, duk wata cuta da ka gani, ƙaba ce, appendix ce, ciro ɗa ne a ciki, da dukkan abubuwa da suka shafi harkar lafiya, mai girma gwamnan jihar Kano ya sa hali kyauta ake yin wa'annan tiyata. Saboda haka ni musamman a karamar hukuma ta Bebeji, in dai mutum yana da larura bai warke ba, to irin masu koyewa ɗin nan ne su ce na gargajiya ce. Amma in dai mutum ya zo ya nuna, a yi maganin ta. In ka duba za ka ga tsarin mai girma gwamnan jihar Kano, baka san ma adadin mutanen da aka fita da su ƙasar waje aka nema masu lafiya ba, wanda yake in ba a yi masa haka ba wasu da a ce suna lahira. Amma mai girma gwamnan jihar Kano ya kai su an masu magani, Allah ya ba su lafiya, ba abin da za a ce masa sai godiya. Alkhairan mai girma gwamnan jihar Kano ba za su lissafu ba. Alkhairan 'yan takarkarinmu na Kiru da Bebeji da kuma jiha Ali Muhammad Tiga ba za su lissafu ba, saboda kowa ina iya yin sa domin ya kawo ci gaba, kamar yadda mai girma gwamnan jihar Kano yake sa mana muke yin abubuwa na alkhairi. To abin ya zama sai dai mu ƙara godiya Allah, mun yi ƙoƙari, mun yi abin da za mu yi. Ba za ka taɓa zuwa ka ce baka ga ayyukanmu ba, ba za ka taɓa zuwa ka ce baka ga irin ƙoƙarin da muka yi ƙarƙashin sahalewar mai girma gwamnan jihar Kano ba. Ƙaramar hukuma ta Bebeji, canjin da aka samu, ko ba ko ya je yanzu Bebeji, wanda ya je shekara 2 sai mu kowa wallahi, saboda yanda ƙaramar hukuma ta canja za ka ga ba ita bace. An samu canji gagarumi. Abin da ya shafi makarantun mu mun gyara, abin da ya shafi asibitocin mu mun gyara, abin da ya shafi dukkan harkar lafiya ana ba da muhimmanci, kuma ana yin wannan abubuwa da na faɗa.
Fannin wutar lantarki da magudanan ruwa fa?
To alhamdulillah, shi ma mai girma gwamnan jihar Kano ya sa le an yi drainage a wasu wuraren, sannan kuma magudanan ruwa ma su ma ana ƙoƙarin gyarewa kuma ana yashewa. Sannan kuma mai girma gwamnan jihar Kano ina ƙoƙarin faɗakar da mu akan mu dinga faɗakarwa akan harkar kiwon lafiya, sannan kuma yana ƙoƙarin ya sanar da mu yadda za mu yi a zauna lafiya a siyasance. Wannan ta sa mai girma gwamnan jihar Kano muke koyi da shi, yanda ya haɗe kan malaman jihar Kano. Ba za ka ji ana faɗan ɗariƙa da Izala da Tijjaniya ba. Wannan ya ba da gagarumin nasara, wanda da lokacin da muka yi aikin haji, kowace ɗariƙa za ka ga malamin da aka sa a gaba shine zai ja kowa ya fi kowa sallah. To kaga wannan ma ba ƙaramin alkhairi ba ne da mai girma gwamnan jihar Kano ya zo mana da shi, wanda yake wannan ta sa ana haɗuwa guri ɗaya a yi addu'a, Allah ya ba ƙasa lafiya, Allah ya ba jihar Kano ma lafiya. Saboda haɗin kan da aka samu, duk wani Allah ya ba dama zai yi wata addu'a da yake da ita domin a zauna lafiya. Kowa yana ƙoƙarin sa, ba hamayya ba rigima. Shi yasa aka samu irin nasarorin da aka samu bayan ga aiki a fili.
Ana taɓawa ana gani, sannan kuma an samu zaman lafiya. Gashi mai girma gwamnan Kano ya yi yadda za a yi, an kori fatara, an kori talauci, sannan kuma jihar Kano ma ta canja. Ko kai yanzu kana yawo a jihar Kano, wani gun zaka ce kamar ba a Kano kake ba. A aiki da mai girma gwamnan jihar Kano yake ƙoƙari yake kawowa jihar Kano.
Me fatan ka gare shi?
To, fata na, ina wa kowa kyakkyawan fatan alkhairi. Mai girma gwamnan jihar Kano, sai dai mu masa godiya, mu masa addu'a, Allah ya ƙara tsare shi, Allah ya ƙara ba shi lafiya. Mai girma shugaban ƙasa shi ma Allah ya tsare shi, Allah ya ba shi lafiya, Allah ya tabbatar masa. Sauran 'yan takarkarinmu na jam'iyyar APC da kowa yake iya ƙoƙarinsa ga wannan jam'iyya, ga kuma constituency ɗinsa da local government ɗinsa, kowa Allah ya taimake shi, Allah ya taimaki wannan jam'iyya tamu ta APC, Allah ya taimaki kowa da kowa, Allah ya ba mu nasara cikin ikon Allah.